نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1441, wadda ya dace da 24 ga watan 4, 2020 miladiya, wadda insha Allahu yau za mu fara gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Sai dai kamar yadda 'yan uwa suke gani kuma suke sauraro, tsarin wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma na bana ya canza tsari saboda yanayi da muka samu kanmu a ciki na wannan annoba ta corona, wadda bisa shawarwari na hukumomi da kuma jami'an kiwon lafiya muka ɗauki wannan matsaya na gabatar da waɗannan tafsirai a keɓance domin kare kai da kuma al'umma da gujewa yaɗuwar wannan cuta a tsakanin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki a cikin wannan al'amari. Allah ya kawo mana ɗauki game da wannan annoba. Allah ya ɗauke mana ita, ya maye mana ita da aminci. Allah ya tsare mu, ya kare mu. Waɗanda wannan al'amari ya shafe su, Allah ya sa ya zama kafara gare su. Waɗanda bata je gare su ba, Allah ya tsare su, ya kare su, ya kuma amintar da su. Allah ya amintar da mu, ya amintar da al'ummar mu baki ɗaya. Abin da ke wajibi a kanmu a daidai wannan lokaci da muke ciki na watan Ramadan, a cikin waɗannan kwanaki mai albarka, shine komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dukufa wajen ƙasƙantar da kai da kamewa daga dukkan abin da zai ja fushin Allah gare mu. Komawa zuwa ga Allah, ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma dagewa da nacewa wajen roƙon Allah. Idan har muka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka rungumi ayyukan ɗa'a da neman yardan Allah, muka kuma dukufa da roƙon Allah, to abu ne mai sauƙi a wajen Allah wannan al'amarin ya zama kamar mafarki ne aka yi shi a cikin bacci kuma ya zo ya wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa mafiya ɗaukaka, Allah ya ɗauke mana wannan annoba.
Allah ya ɗauke mana wannan annoba, Allah ya maye mana da aminci. ‘Yan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da ya zama wajibi a kanmu mu dukufa wajensa shine roƙon Allah mu kayukanmu wajen neman dace da samun yardan Allah. Mu roƙi Allah shiriya, mu roƙi Allah gafara, mu roƙi Allah lafiya da zama lafiya. Mu yi addu'a ma ƙasarmu, mu yi addu'a ma al'ummarmu, mu yi addu'a wa shugabanninmu da iyayenmu da malamanmu, mu yi addu'a ma rayuwarmu da tattalin arzikinmu domin samun dace a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tabbas idan muka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓe mu. Idan muka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓe mu, Allah zai yafe mu, Allah zai gafarta mana. Allah zai maye mana duk wani kunci da muke ciki da aminci da walwala daga wajensa. Haka ya faru da waɗansu al'ummomi da suka shuɗe kafin mu. Walaƙad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad-dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce mun aiki annabawa, mun aiki manzanni. Allah ya ce zuwa ga al'ummomin da suka shuɗe kafin ka, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce mun aiki manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka shuɗe kafin ka, amma waɗannan al'ummomi sai suka juya baya ga Allah, suka faɗaci manzanninsu, suka yi faɗa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzannin da shi. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su, muka kama su da talauci mai tsanani da cututtuka da matsaloli, la'allakum yatadarra'un. Allah ya ce domin su kaskantar da kai, su tuba, su koma zuwa ga Allah. Kamar wani ne ya ce to Allah, ai ga waɗannan al'ummomi sun halaka, sun ɗaiɗaice. Allah sai ya ce falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ya ce to me yasa lokacin da suka ga azabar mu da uƙubar mu ta taso musu, Allah ya ce me yasa ba su kaskantar da kai ba? Me yasa ba su koma zuwa ga Allah ba? Me yasa ba su tuba ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce sai dai zuciyarsu ce ta bushe. Wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaydan ya kayatar musu da munanan ayyukan da suke aikatawa a matsayin abun da za su yi. Allah ya ce sanadiyar da ya sa wannan masifar ta ci su kenan. Saboda haka matuƙar za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓe mu, ya gafarta mana kuma ya yafe mu. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. ‘Yan uwa masu albarka, bana insha Allah za mu tashi a farkon suratu Nuh alaihi salatu wassalam. Suratu Nuh sura ce makiya. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzanni a cikin manzannin Allah duka. Da Allah ya tashi daga manzanni, ya tashi aiko manzanni, mutum na farko da Allah ya fara aiko shi a matsayin manzo a bayan ƙasa shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi yasa suratu Nuh alaihi salatu wassalam kamar wata jami'a ce da take karantas da malamai da masu da'awa yadda za su yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yadda za su karantas da bayin Allah akan tafarki mafi nagarta da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa. Suratu Nuh ta yi bayani game da da'awar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, jajircewarsa, uslubi da salo da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi amfani da shi wajen kiran bayi zuwa ga Allah. Kamar yadda muka faɗa, tun da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shi ne farkon manzo, kaga titin da'awa, hanya da aka shimfiɗa ta da'awa, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shi ya fara binta.
Saboda haka duk wanda ya zo daga cikin manzanni a bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, za ka ga turbar da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya bi, wannan turba wannan manzo da ya zo ko manzanni da suka zo a bayansa suka bi. To wannan hanyar ita ce hanya da Allah ya shimfiɗa wa annabawa da manzanni da malamai da za su yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun fahimta? Abdullahi dan Abbas yake cewa tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam tauhidi mutane suke tafiya a kai, suna bisa doron imani, suna bisa doron tauhidi, suna kan tafarki nagartacce, ingantacce. Haka ake tafiya al'umma ɗaya a bisa musulunci, a bisa imani, har lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To a lokacin aka fara samun matsala na shirka da Allah da kafirci. To kuma Allah sai ya ɗaga Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, kuma aka ci gaba da ɗaga manzanni zuwa ga al'ummomi domin kiransu zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa kanan nasu ummatan wahida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين، فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kanan nasu ummatan wahida. Allah ya ce mutane sun kasance al'umma ɗaya akan aƙida ɗaya, imani, addini ɗaya. Allah ya ce tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam haka mutane suke tafiya akan imani. Ana cikin wannan tafiya to sai aka samu baraka akan hanya. Shine a suratu Yunus Allah ya ce wa makanan nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu.
الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا.
Allah ya ce wa makanan nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Mutane ba su kasance ba tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salatu wasalam face al'umma ɗaya, a bisa addini ɗaya, a bisa imani, aƙida ɗaya, a bisa turba ta alkhairi. Allah ya ce faktalafu. To ana cikin wannan tafiya Allah ya ce sai suka yi saɓani, sai aka samu baraka. Waɗansu sai suka ratse aka hau turba ta kafirci da shirka da Allah. To lokacin da aka samu wannan matsalar, Allah ya ce fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. To Allah sai ya tada annabawa, ya tada manzanninsa mubashirina wa munzirin, suna masu bishara ga waɗanda suka yi imani da Allah akan goma ta arziki da Allah ya shirya musu a ranar haɗuwa da shi. Wa munzirin, kuma suna masu gargaɗi da jan kunnen waɗanda suka kafirce, suka bauɗe, suka fada cikin shirka da Allah akan mummunan al'amari da zai shafe su. Allah sai ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi. Allah sai ya saukar da littattafai wadda ya saukar da gaskiya ma waɗannan manzanni. Allah ya ce sai ya ba ma waɗannan manzanni su yi da'awa, su kirayi mutane da shi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Allah sai ya saukar da littattafai wadda suke cike da gaskiya, ya ba ma waɗannan manzanni da ya tayar domin su yi bishara, su yi gargaɗi. Allah ya ce littattafai ne waɗanda suke cike da gaskiya. Liyahkuma bainan nasi Fi maktalafu fihi, domin kowane manzo ya yi hukunci tsakanin mutane kan abin da suka yi saɓani a kai. Waɗannan sun bauɗe, sun kafirce, sun fada cikin shirka da Allah. Waɗannan suna kan tauhidi, to Allah ya ba shi littafi ya yi hukunci tsakaninsu akan wannan saɓani da suka samu a tsakaninsu. Wadda suke kan tauhidi, suke kan daidai, a tabbatar da su akan tauhidi. Wadda suke kan shirka da kafirce ma Allah, a nuna musu suna kan shirka, suna kuma bisa kafirce ma Allah. Jama'a, mun fahimta? Waɗansu malamai suka ce liyahkuma bainan nasu fi maktalafu fihi, don shi wannan littafin yayi hukunci tsakanin mutane kan abin da suka yi saɓani a kai. Waɗansu malamai suka ce liyahkuma bainan nasu fi maktalafu fihi, don Allah yayi hukunci tsakanin mutane kan abin da suka yi saɓani a kansa. Idan ka tattara dukkan fassaran, yana komawa ne zuwa ga ma'ana ɗaya, shine dai Allah yayi hukunci a tsakanin waɗannan al'ummomi da suka samu saɓani a tsakaninsu, waɗannan suka koma zuwa ga shirka, waɗannan suke tsaye akan tauhidi. Jama'a, mun fahimta? Wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah ya ce to amma duk da zuwan manzannin da waɗannan hujjoji bayyanannu, waɗannan littattafai da Allah ya basu, Allah ya ce sai da aka samu waɗannan al'ummomi sun saba wa waɗannan manzanni, sun doge akan kafirci da shirka wa Allah. Jama'a, muna fahimta ko? Wa maktalafa fihi, ba wadda suka saba akan gaskiya da imani duk da waɗannan manzanni sun zo da waɗannan littattafai. Allah ya ce illal ladhina utuhu, sai su waɗanda aka ba wa littafin, waɗanda aka aiko manzannin gare su da littattafan. Allah ya ce amma sai da suka saba. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Kamar wani ne ya ce Allah, to me yasa suke da tsaurin kai akan haka? Allah ya ce bagayan bainakum, saboda kiyayya da hasada da take tsakaninsu. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi. Allah sai ya shiryas da waɗanda suka yi imani kan abinda waɗannan al'ummomi suka yi saɓani a kansa na gaskiya. To Allah sai ya datar da waɗanda suka yi imani akan abinda yake shine daidai tsakanin waɗanda suka yi saɓanin. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah na shiryas da wanda yake so zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya shiryas da mu. To jama'a, al'umma tana tafiya akan aƙida ɗaya, akan musulunci, akan imani. Da aka samu wannan baraka, shirka ya fada cikin al'umma, kafirci ya bayyana a cikin al'umma, to Allah sai ya tada manzanni, ya ce su tashi su yi da'awa domin kiran mutane zuwa ga hanyar daidai da kuma gargaɗi da jan kunne ma waɗanda suka bauɗe wa hanyar daidai ɗin. To wadda aka fara ɗagawa na farko ya yi wannan kira shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Jama'a, muna fahimta? Shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin yabo da kirari da al'umma za su mishi a ranar alkiyama kan ya nema musu ceto a wajen Allah game da ai hisabi wa bayi a filin alkiyama. Bayan sun je wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sun koka akan matsalar da suke ciki a farfajiyar alkiyama. Azaba ya yi tsanani, kunci ya yi tsanani. Annabi Adam alaihi salatu wassalam zai ce musu nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Sai ya ce musu izhabu ila gairi, ku je zuwa ga wani na. Sai kuma ya musu ishara ya ce izhabu ila Nuhin, ku je zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Fayatuna Nuhan, duka al'umma sai a ɗungumo a zo a samu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Fayaqulun, sai su ce anta awwalur rusuli ila al-ardi. Nuhu, kai ne farkon manzo a bayan ƙasa, kai ne mutum na farko da Allah ya ɗaga don ka yi kira a tsakanin bayinsa a bayan ƙasa. Wasammaka Allahu abdan shakura, kai ne kuma Allah ya kira ka bawa mai yawan godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, muna fahimta? To duk wanda zai karanta Suratu Nuh alaihi salatu wassalam zai ɗauki darussa masu yawa, musamman wanda yake karantaswa ko wanda yake da'awa, yake kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ambata, Suratu Nuhu alaihi salatu wasalam wata jami'a ce ta karantas da malamai da masu da'awa yadda za su fuskanci wannan ƙalubale da yake gaba gare su. Idan ka karanta Suratu Nuhu Alaihi salatu wassalam, zaka ga irin jajircewa na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wadda zai ba da ƙarfin gwiwa ga duk wani mai kira, duk wani mai karantaswa, ya san cewa wani aiki ne na annabawa da manzannin Allah wadda ba shi da haƙuri baya iyawa. A cikin shekara 1000, shekara 50 ne babu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi yana kiran mutane zuwa ga Allah. Kaga ai akwai jajircewa a cikin abu. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Allah ya ce falabitha fihim alfa sanatin, ya zauna a cikin mutanen yana da'awa. Allah ya ce shekara 1000 illa 50 ama, sai shekara 50 ne babu. Kaga wannan yana nuna cewa da'awa harka ce ta jajircewa, haƙuri da juriya da kuma dogewa akan al'amarin kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu Nuhu ko kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam tana karantas da dogewa da jajircewar da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yi akan kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan surar tana kuma karantas da wato irin haƙuri da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi wajen wannan kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da walaƙanci da isgili da cin mutunci da aka yi tawa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Za ka ga abubuwa da yawa, maganganu masu muni. Ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Sukan ce Nuhun nan da kuke ganin shi ba wani ba ne, mutum ne kamar ku. Abinda yake nema ta hanyar wannan wa'azi da da'awa da yake yi shine kawai ya mamaye ku, ya zama mai gidanku. Abinda yake so a ce shi yake ba da umarni, shi yake ba da hani. Annabi Nuhu dai bai ce musu komai ba. Wa qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Qala ya qaumi laysa bi dalalatun.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Manyan mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suka ce mishi inna lanaraka fi dalala, wallahi muna ganin kana cikin taɓewa da dabbanci da wauta, a ɓace kake, a ɗaiɗaice kake. Haka Annabi Hud suka ce mishi inna lanaraka fi safahatin, suka ce mun lura kana da wauta. Kale ya kauni, sai ce ya mutane na, laisa bi dalalatu, ya ce babu bata ko taɓewa ko wauta tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ya ce amma dai ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Wannan karantaswa ce kissar Annabi Nuhu take da shi. Wato duk lokacin da mai da'awa yake da'awa, lokacin da ake taɓa shaksiyarsa shi ake sukarsa, kar ya yadda wannan ya shagaltar da shi akan da'awa ɗin. Idan ya tashi martani, ƙala ya ƙaumi, sai ce ya ku mutane na, laisa bi dalalatun, babu bata tattare da ni, laisa bi safahatun, bani da wauta, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Jama'a muna fahimta? Man sakir haka in dai zaka karanta Suratu Nuh, to zaka samu darussa manya manya game da karantas da mutane da kuma da'awa. Sun ce mishi wawa ne, bai san ciwon kansa ba, a'a sun lura yana da tabuwa. In hadha illa rajulun bihi jinna, suka ce yana da ɗan tabuwa, jinnu sun shafe shi. Kazzabat qablahum qaum nuhin fakazzabu abadana wa qalu majnunun.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaum nuhin, kafin mutanenka kai Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam su karyata ka, Allah ya ce an karyata Annabi Nuhu.
Fakazzabu abadana, Allah ya ce sun ƙaryata bawanmu Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne, wasdujir, kuma suka yi barazanan kashe shi. Duka kissar Annabi Nuhu yana karantas da yadda mai da'awa yake zama mai haƙuri da jajircewa wajen kira a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam take karantaswa shine waton haƙurin mai karantaswa da da'awa da ƙarancin waɗanda suke sauraronsa. Duk wannan shekaru da Annabi Nuhu yayi yana kira, Malam Yahaya, duk shekarun da Annabi Nuhu yayi yana kiran nan kusan shekara 1000, waɗanda suka karɓi da'awar Annabi Nuhu ba su kai mutum 100 ba. Ka san wani ko masallaci ya sa karatu, idan ya ga mutum 2, 3, 4, 5 ne suke saurara sai ya rufe karatu. Ya fi so ya ga ana cika ana batsewa, to wannan shine shi yake ganin zai karfafe shi akai. To da'awa da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, kowa akwai irin tsari da kuma yanayi da Allah ya ɗora da'awarsa akai. A Ƙur'ani Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil.
وما آمن معه إلا قليل.
Wannan shekara 1000 ba shekara 50 da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yayi yana da'awa, Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu, Allah ce sai mutane 'yan kaɗan. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba su wuce mutum 80 ba baki ɗayan wannan shekarun. Jama'a muna fahimta? Saboda haka mai da'awa ya zama manufarsa isar da saƙon Allah ɗin, ba mutum nawa ne suke saurara ba, yawansu ko kashinsu, amma kwangilar da take tsakanin shi da Ubangijinsa shine yayi da'awar, Allah zai biya shi. Mutane sun karɓa, mutane ba su karɓa ba, mutane sun saurara, mutane ba su saurara ba, kar ya zama wannan dalili ne da zai kashe gwiwan mai kira zuwa ga Allah. Jama'a ai muna fahimta. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce uridat alayya al-umam. Annabi ya ce an bijiro mini da al'ummomi da yawa, an mun faretin al'ummomi da yawa. Annabi ya ce na gansu. Fara'aitun nabiyya wa ma'ahu ruhait. Annabi ya ce na ga annabi da waɗansu mutanen da ba su wuce 10 ba wadda suka amsa kiransa. Duk da'awar da ya yi har ya gama, wadda suka amsa suka yi imani, Annabi ya ce ba su wuce mutum daga 3 zuwa 9 ba. Wa ra'aytun nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war rajulan. Annabi ya ce na ga annabin da mutum ɗaya ya karɓi da'awar, mutum ɗaya, ma'ahu rajul, mutum ɗaya ya karɓi da'awar. Yanzu ko wannan kissa ta suratu Yasin, wannan kissar ashabul qarya, zahirin Qur'ani ya nuna manzanni uku ne. Idh arsalna ilaihim isnayn.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Wannan ashabul qarya Allah ya ce idh arsalna ilaihim ithnain, Allah ya ce mun aika manzanni biyu alƙaryar su yi da'awa. Lokaci ɗaya Allah ya aika manzanni biyu. Fa'azzazna bi thalithin, Allah ya ce sai muka karfafe su da manzo na uku, suka zama su uku, amma duka manzanni ukun mutum ɗaya suka samu. Jama'a mun fahimta? Ita da'awa aiki ne, kira ne zuwa ga Allah, aiki ne da Allah ya kulla tsakanin masu ilimi da shi akan su kira bayin shi zuwa ga Allah. So kar ya zam adadin masu sauraro ko rashin adadinsu zai kashe gwiwan mai kira zuwa ga Allah.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله.
Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Ba wata rai da za ta yi imani sai da izinin Allah. Mutanen da za su zo su taru su saurara, zukatansu a hannun Allah yake. To kai dai kai aikinka, kai aikinka. Saboda haka daga cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, abin da za mu ɗauka na darasi shine cewa shi mai da'awa yana da'awa ne don aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akai.
Jama'a mun fahimta? Kar ya zama da'awarsa tana alaƙa da mutane nawa ko ba mutane nawa ba. Yana daga cikin abin da za mu kalla a da'awar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shine salo da uslubi da Annabi Nuhu ya yi amfani da shi wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Sai ka je na summa inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Da'awa akwai lokacin da ake yin ta akan mimbari da laspika, akwai lokacin da ita kuma sai an keɓe, ba duka ake yi akan mimbari ba. Thumma inni da'autuhum jihara, ya ce na kira mutane a bayyane. Thumma inni a'lantu lahum, na yi da'awar a bayyane, na shelanta. Wa asarartu lahum israra, ya ce kuma na yi da'awar asirrance. Saboda haka akwai bigiran da akan mimbari ake yi, akwai bigiran Malam Abdullahi da keɓewa ake. Duk wannan kissar Annabi Nuhu tana karantas da mu irin wannan uslubi. Sannan kissar Annabi Nuhu kuma tana karantas da duk wani mai da'awa kuma ba a buɗe mishi ido. Yana da sanyi, yana da ƙoƙari wajen kiran mutane zuwa ga Allah, amma kuma ba a buɗe mishi ido saboda ana ganin kamar wani wawa ne ko gaula ne. Lokacin da aka yi ja'in ja a can cikin suratu Yunus ne ko Hud, watlu alaihim naba'a Nuhin.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
To da'awa ta yi da'awa. Yanzu ayoyin da muka karanta a baya, ai kaga suna ce mishi wawa, suna ce mishi taɓaɓɓe, ɓacacce. Ya kaumi, sai ce ya ku mutane na, laisa bi dalalatun, ni ba taɓaɓɓe ba ne, ni ba ɓatacce ba ne, walakin ni rasulun min rabbil alamin. To can kuma gaba sai aka zo za a buɗe mai ido, za a taka shi. Allah ya ce watulu alaihim naba nuhin, karanta musu labarin Annabi Nuhu, idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum maqami, idan har zaman da nake a cikin ku ina da'awa zuwa ga Allah ya dame ku, yana ɗaga muku hankali, kuna samun kunci, wa tadhkiri bi ayatillah, wa'azin da nake muku da ayoyin Allah ya dame ku, fa alallahi tawakkaltu, ya ce ni fa ga Allah na dogara. Yace musu fa ni Allah shine gatana, ba wadda nake tsoro a cikin ku. Fa alallahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ya ce ku je duk ku haɗa kanku da sharrinku da makircinku, wa shuraka'akum, kuma gayyato ababan bautanku wadda kuke tarayya ma Allah da su, thumma la yakun amrukum alaikum gumma, kuma in za ku ɗauki mataki a kaina kar ku mun kara, kar ku mun rufa-rufa, thumma qadu ilayya wala tunzirun, ku zo ku ga bayana, ya ce kar ku ragar mini. Inni tawakkaltu fa in tawallaitum, in kuma har kun juya baya, ko fa in tawallaitum fa alamu, fa in tawallaitum fa inna ma ajri.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yace to ku ɗauki duk matakin da za ku ɗauka, ya ce ni ba abin da za ku iya mu, don na dogara ga Allah, Allah shine gatana. Yace idan kuma za ku gwada, ku gwada, kar ku ragar mini. Fa in tawallaitum, in kun juya baya gabarin karɓan saƙon Allah, fa ma sa'altukum min ajr, ya ce dama ni ban roƙe ku sakamako ku ban lada ko ku biya ni ba. Jama'a mun fahimta? In ajriya illa ala Allah, ladana da sakamako na Allah ne zai biya. Shi yasa duk lokacin da kaga malami mai da'awa, mai karantaswa, yau yana gidan alhaji wane, gobe yana ofishin wane, jibi yana falon wane, zai je maula gidan wane, to ƙarya ne kuma da'awa ta yi. Domin akwai lokacin da kamewanka da mutuncinka shi zai kare da'awar.
Jama'a, muna fahimta? To idan kuma ka zam baka da wannan kiman, baka da wannan mutuncin, to ta wannan hanyar sai a shigo maka ta bayan gida. Saboda ake ce fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajr. Shi yasa ka duba duk annabawan nan, kai ta bibiyan kissansu, duk wanda ya zo daga cikin maganan farko a da'awarsa yakan ce wa ma sa'altukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Yakan ce ba zan tambaye ku wani abu akan da'awata ba, ladana yana ga Allah ubangijin talikai. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka dai yan uwa, akwai darussa masu yawa da za mu samu a cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, musamman suratu Nuh alaihi salatu wassalam, wadda tun daga farkon suran har zuwa ƙarshen suran kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ne shi kadai, da yadda ya gudanar da wannan da'awa tashi mai albarka da kuma yadda al'amarin ya je ƙarshe. Allah ya sa mu dace, Allah ya albarkace mu. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumi. Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. An anzir qaumaka. Allah ya ce muka ce ma Annabi Nuhu ka gargaɗi mutanenka, ka ja kunnensu akan wannan shirka da Allah da rikan waɗansu ababa da suka yi suna bauta musu koma bayan Allah. Mun fahimta ko? Inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce lallai mu mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Shi aike, kamar yadda muka ambata, Allah ya tada manzo zuwa ga wata al'umma, wato kamar hakki ne da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma kansa kan kowace al'umma, zai tura mata manzon da zai je ya ɗora ta akan shari'a. Babu wata al'umma, babu wata al'umma face sai da Allah subhanahu wata'ala ya tada manzo na musamman, manzon ya je ya kira wannan al'ummar zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Innama anta mundir wa likulli qaumin had. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mai gargaɗi ne, kuma kowace al'umma mun tayar da wadda zai gargade ta a cikinta, mun tayar da wadda zai shiryas da ita, ya nuna mata hanyar shirya, ya kuma bayyanar mata da hanyar bata. Allah ya ce kowace al'umma, wali kulli qaumin had, kowace al'umma Allah ya ce mun tayar da wadda zai shiryas da ita zuwa ga tafarki madaidaici. Wali kulli ummatin rasul.
ولكل أمة رسول.
Allah ya ce wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma Allah ce tana da manzo. Kowace al'umma Allah ya ce tana da manzo da muka tura mata. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce mun tada manzo cikin kowace al'umma. Kowace al'umma Allah ya ce mun aika mata manzo. Idan manzon ya ce, yakan ce musu ani ibudullah, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani dagutu, duk wani abu da za a bauta wa koma bayan Allah, ku nisance shi. Duk wata al'umma da Allah ya tada ita a bayan ƙasa, sai da ya tada manzo da zai je ya kira wannan al'ummar zuwa ga Allah. Jama'a, muna fahimta ko? Sai da ya tada manzo da zai kira wannan al'ummar zuwa ga shirya, ya gargaɗe ta daga kafirci da shirka da munanan ayyuka, ya gargaɗe ta daga abin da aka yi tanadi wa masu kafirci da shirka ko munanan aiki, sannan ya mata bishara game da goma ta arziki da Allah ya shirya wa masu imani da kuma aikin ƙwarai. Tura manzo cikin kowace al'umma da Allah ya yi yana alaƙa da waɗansu manyan al'amurra guda biyu. Abu na farko shine a nuna wa al'ummar yadda za ta bauta ma Allah.
Domin manufar zuwan kowane ɗan adam duniya shine ya bauta ma Allah. Manufar zuwan kowane ɗaya daga cikinmu shine ya bauta ma Allah. To babu yadda za a yi ka iya bauta ma Allah dole sai ta hanyar manzonka. Domin shi manzon shi zai zo da saƙon da za ka bauta ma Allah da shi. Idan sallah ce, shi manzon shi zai zo da yayi za a yi sallar. Idan azumi ne, shi manzon shi zai zo da yayi za a yi azumi. Idan karatun Alkur'ani ne, shi manzon shi zai zo da yayi za a karanta Alkur'ani. Idan aikin haji ne, shi manzon shi zai zo ya koyar da yayi za a yi aikin hajin. Duk wata ibada da aka halicce ka don ka kaɗaita Allah da wannan ibadan, to shi manzon shi zai zo da yadda za a bauta ma Allah ɗin. Jama'a, mun fahimta ko? Na biyu, manzo yakan zo ma kowace al'umma, malayin haya, don a yanke wa al'ummar hanzari. Allahu akbar. Don a yanke ma al'ummar hanzari. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, an zo da shi, ɗaya daga cikin dalilan zuwa da shi shine a kafa maka hujja. Domin Allah baya zalunci, baya zalunci. Idan hanya akwai kaya, sai ya turo ɗan aike ya gaya maka cewa hanyar akwai kaya. Idan bayi so a bi hanyar, zai aiko ɗan aike ya gaya maka cewa baya so a bi wannan hanyar. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba mu kasance masu azabtar da bayi ba, mu yi azaba ma wani ko wata al'umma. Allah ya ce hatta nab'atha rasulan, har sai mun tada wani manzo ya je ma al'ummar. Banda Allah ba wadda ke ma bayi haka. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba ma azabtar da al'umma, ba ma azabtar da wani. Allah ya ce har sai mun tura manzo zuwa ga wannan al'umma. To kamar yadda muka ambata, abu na biyu shine yanke hanzari kuma ma al'ummar. Rusulan mubashirina wa munzirin li'alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Rusulan, Allah ya ce manzanni ne, mubashirina wa munzirin, masu bishara ga waɗanda suka yi imani da ayyukan alkhairi, wa munzirin, masu gargaɗi da jan kunne ma waɗanda suka kafirce ma Allah suka bauɗe akan hanya. Me yasa Allah ce li Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul? Don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan aiko manzanni. Ma'ana kar mutane su samu hujjar da za su kafa ma Allah, Allah sai turo manzanni. Domin inda ba a turo da manzanni ba, wurare da yawa a cikin Alkur'ani ya ce idan Allah ya turke mutum zai mai hisabi, sai ce Allah ai da ka turo mun manzo ya mun wa'azi da ban yi wannan abun ba. To Allah sai ya yanke hanzari makowa. Jama'a, duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi na Alkur'ani da sunna, yanke hanzari ne gare mu, a karantas da kai, a sanar da kai. Wannan kuma tsari ne na Allah, kowace al'umma sai da aka yanke mata wannan hanzari din. Dalilin zuwanka duniya, Malam Abdullahi, shine don ka yi addini, ka bauta ma Allah. Kar ka yadda wani abu a rayuwar duniya ya sha gaban addini. Wannan Allah ya faɗa, ba ya kawo ka duniya don kafinta ba ne, kafinta ribar kafa ce. Ba ya kawo ka duniya don kasuwa ba ne, kasuwa ribar kafa ce. Ba ya kawo ka duniya don ofis ɗinka ko aikinka ba ne, wannan duka ribar kafa ne ya halatta maka don ka nemi abinci. Amma ka san ba wannan aikin ne ya kawo ka duniya ba. Abin da ya kawo ka duniya shine ka kaɗaita shi da bauta. Duk abin da za ka yi, wannan ya zama shine gaba. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai dan su bauta mana. Saboda ka kar ka zama ibada ita ce mataki na ƙarshe a rayuwarka, za ka yi ɗan da na sani. To dukkan manzannin nan Ubangiji na aiko da su ne don a gaya maka na farko dalilin da ya sa shi Allah ya yi ka. Sannan ya aiko manzannin nan, wannan dalili da ya yi ka don shi naka bauta mishi, ya aiko su su zo da tsarin bautar, sannan su gargaɗe ka, su ja kunnenka, kar ka yadda wani abu ya shagaltar da kai ga barin wannan ibadan, za ka yi ɗan da na sani. Shi kenan manzo sai ya tafi abinsa. Li'alla ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul. Allah ce don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan an aiko manzo. Kaga ai an yanke ma kowa hanzari, an yanke ma kowa hanzari, an yanke ma kowa hanzari. A ƙarshen suratu Taha yake cewa walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, ay min qabli irsalir rusul. Allah ya ce inda za a ce mun halakar da su kafin mu aika manzo. Walau anna ahlaknahum bi azabin, inda za a ce mun halakar da su da wata azaba, mu turo wata azaba ta halakar da su, ta ɗaiɗaita su, min qablihi, kafin mu aiko manzo, laqalu, Allah ya ce wallahi da su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, me yasa to mu baka aiko mana da manzo ba, fanattabi ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah, da ka turo mana manzo da ba mu samu kanmu a cikin wannan ba. Allah ce inda ban aiko manzo ba, duk wanda na turke da zai ce mun da na aiko manzo da yayi imani, da ya bi daidai. Allah ce to sai na aiko. Ba magana ya kare ba. Falaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim.
فلولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك
Allahu akbar. Fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin.
فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ce falaula an tusibahum musibatun, Allah ce ba don kar wata musifa ta afka musu ba, bima qaddamat aydihim, saboda laifuffukan da hannayen suke aikatawa. Fa yaqulu, kuma su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah yaya baka turo mana da manzo ba sai aka turo mana da azaba. Fanattabi ayatika, Allah da ka turo da manzo da mun bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, Allah da mun zam daga cikin mu'minai. Jama'a, ai ka san Allah ya san mutane. To shine ya ce rusulan, manzanni ne, mubashirina wa munzirin, suna bishara suna gargaɗi, li Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul, don kar mutane su samu hujja akan Allah bayan aiko manzanni. Kaga an yanke hanzari ma kowa. To kowa ya kwan da sanin cewa duk waɗannan karatuttuka da ake yi, a ce Allah ya ce, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, yanke hanzari ne, yanke hanzari ne. Shi yasa ka lura, ka duba Alkur'ani, duk wadda za a azabtar da shi, Allah sai ya ba da dama an mishi tambaya cewa an mishi wa'azi ko ba a mishi wa'azi ba. Sai ya ce an mishi wa'azi. An yanke hanzari ko ba a yanke ba? An yanke. An yanke hanzari, an yanke hanzari. Kullama ulkiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Allah ce kullama ulkiya fiha faujun, duk lokacin da aka ɗebi wata gayya, wata jama'a daga cikinsu aka watsa a wuta, Ko lokacin da aka ɗebe su za a watsa a wuta, sa'alahum khazanatuha, sai masu gadin gidan wuta su tambaye su, alam ya'tikum nadhir? Wannan kururuwa da neman ɗauki da kuke yi, masu gargaɗi ba su zo muku ba? Ƙalubala qad ja'ana nadhirun. Za su ce tabbas masu gargaɗi sun zo mana, fakazzabana, muka ƙaryata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, muka ce ƙarya ne, Allah bai saukar da komai ba. Ba wadda za a azabtar da shi a filin alkiyama sai Allah ya ce a tambaye shi aje laifin da zai sa shi a azaban nan, wannan laifi da ya ja mishi wannan azaban, an mishi gargaɗi, an mishi wa'azi akai ko ba a mishi ba? Da kanshi sai ya ce Allah an mini. Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara.
الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumaran. Allah ya ce za a gargada kafirai zuwa ga jahannama tawaga tawaga. Waɗanda suka yi bautan Uzairu ga tawagarsu, waɗanda suka bauta wa Almasihu ga tawagarsu, waɗanda suka bauta wa mala'iku ga tawagarsu, wa dukkan nau'in kafirai da fajirai ga sunan tawaga tawaga tawaga. Hatta idza ja'uha ila jahannama zumaran, zuwa ga jahannama tawaga tawaga. Hatta idza ja'uha, Allah ya ce har sai sun iso bakin wutan, futihat abwabuha, sai a buɗe kofofin wutan. Amma kafin su shiga wutan, wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wutan daga cikin mala'iku sai su ce musu, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum? Manzanni ba su zo daga cikinku suka gargaɗe ku game da ayoyin, suka gargaɗe ku da ayoyin Ubangijinku ba? Alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo cikinku suka yi muku da'awa ba? Wayun yatluna alaikum ayati rabbikum, suka karanta muku ayoyin Ubangijinku. Wayunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suka kuma gargade ku game da haɗuwa da wannan inin naku, suka ce muku za a yi tashin alkiyama, in an yi tashin alkiyama wannan abin da kuke cikin dama zai same ku, ba su gaya muku ba? Kalubala, sai su ce duk sun mana bayani, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Jama'a, haka ayoyin suke a cikin Alkur'ani ta kota ina.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Waqifuhum innahum mas'ulun.
إنهم مسؤولون.
Idan aka tara fajirai a filin alkiyama, Allah sai ya ce wa mala'iku, uhushurul ladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun. Allah zai ce ku tattara waɗannan azzalumai duka da ire-irensu da matansu. Allah ya ce ku kaɗa su ku kai mun su wutan jahim. Yadda ake kora dabbobi, haka mala'iku da su ɗauki abun duka su tasa su gaba, ana gargada su, ana tafiya da su. Sai Allah ya ce waqifuhum, ku tsayar mun da su, innahum mas'ulun, ai su abin tambaya ne, ma'ana ku tsaya mu yi musu tambaya. Sai a tsaye da su a fara tambayar su. Duk matsalar da mutum ya shiga ranar alkiyama sai an tambaye shi, kuma sai ya ba da amsa, an ja mishi kunne. Abinda nake so mu fahimta shine kar mu ɗauki karatuttukan da muke ji ko muke karantawa ko ake karantas da mu ma'anarsa daban. Ma'anan shine a yanke maka hanzari, a kuma nuna maka shirya. Amma yadda ka ji abubuwan suna faruwa, ana tambayan waɗansu ba a muku wa'azi ba, suna cewa an mana, kai ma da a tambaye ka. Wal qur'anu hujjatul laka aw alaik. To shi yasa idan har aka ce wannan shine tsari na da'awa, to kaga akwai buƙatar lalle shi kuma mai da'awa ya tsaya wajen fayyace wa mutane da wayar musu da kai Dalilin da yasa aka aiko shi ko kuma dalilin da yasa yake kiransu zuwa ga Allah. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa idan mun zo darasi na gobe za mu yi bayani game da isar da saƙon. Wa ma alaina illa balagul mubin, wa ma ala rasuli illa balagul mubin, wato ka isar da bayani, gamsasshen bayani. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka Allah ya ce mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, muka ce mishi ka gargaɗi mutanenka. Ai mun ji dai gargaɗin ko? Shine ka ja kunnen mutanenka, wannan abu da suke na shirka da Allah su daina, su daina, su daina, su daina, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta cin musu, ta zakke musu. Domin duk lokacin da kaga mutane akan kafirci ko shirka, ko ka gansu akan bidi'a ko waɗansu munanan ayyuka, to abin da zai biyo baya shine azaba, shine kaskanci, shine walakanci. Shi manzo yakan zo ne kamar mai tare wannan rigimar. Lokacin da ya tsare zai ce ku gudu ku kauce, in kun ki ku kauce, lokacin tafiyarsa in ya tafi abin sai ya cin muku. In kuma kuka ki kaucewa, waɗansu ma zaga shi suke inda ya tare musu abin su je su sha kan abin, to sai kaga abin ya zo. To kowane manzo yakan zo ne ya zama shamaki tsakanin mutanensa da azabar Allah, amma in sun mishi da'a sun yi biyayya. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Allah ya muku albarka, Allah ya samu dace da alkhairan wannan wata mai albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.